Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin rayuwa. Babi na 7. Wani abin da na kasa haƙura da shi in daina yin shi shine shiga ɗakin Baba Lantana. Ban san dalili ba. Daga inda na fito sai na shiga. Sai dai in na shiga na ga ledar ɗakin ne nake tunawa. Musamman ma da yake sau biyu tana rankwashi na akan taka mata ledar da na yi da ƙafata. Bayan kuma ni take sawa in goge mata ita. Yau ma na zo zan shiga, kicibis muka yi muka haɗu a ƙofar ɗakin. Ni zan shiga, ita za ta fito. Don haka ne maza na ja na tsaya nan take kuma na juya zan koma nawa ɗakin. Ita ma har ta nufi kicin, sai kuma na ji ta ce min, "Ke, ni zo nan mana in tambaye ki." Ne maza na dawo kusa da inda take ɗin kafin na ja na tsaya cikin natsuwa ina sauraron ta. "Wai zaryar me kike yi min a ɗaki ne? Baki ji kashedin da na yi miki ba ko? Ba fa za ki iya hana ni komai ba. Ni kuma da kike gani na fa, ko da Ramatu na samu a cikin gidan nan, ba za ta takura min da komai ba, don ba ta isa ba. Sai dai ma in ba ta yi sa'a ba in kora ta waje. Don kuwa da shiri na na shigo." Jikina ya ɗauki rawa yayin da ita kuma ta ɗaga murya wajen yi min magana. "Haba, wacce irin jarababbiyar yarinya ce wannan? Babu hali ki ganni da mijina a ɗaki sai ki kama yi min zarya, ki ce biro, ki ce fensir, ki ce kuɗin jarabawa. Da ya ce ki rinƙa tambaya ta, raina ni kika yi kina ganin ban isa ba ko? To ai kuwa za ki gane ke ce baki isa ba. Sakarya kawai, shashasha da ta gaji iya yi da munafurci wurin uwarta. Kai ke kam ta tafi ta barki da mummunan abu, za kuma ki sha wahala." Ta ja tsaki kafin ta wuce ta bar ni ina ta famar ɓari. Ban saba jin irin waɗannan kalaman ba, balle kuma a ce akan innata ake yin su. ‘Yan kwanaki kaɗan da zuwan Baba Lantana gidanmu sai na yi matuƙar tsorata da ita. Ko maganar ta na ji sai gabana ya faɗi, ga shi ba na sanin lokacin da nake aikata laifin da take cewa na yi. Balle in rinƙa kiyaye mata. Ban saba da mu'amala ta tsawa da yawan duka ba. Sai kawai aka wayi gari na tsunduma a cikin shi. ‘Yar tsarabar da babana ya saba kawo min ina ci na ƙwalama bayan abincin gida na daina samu. Saboda yanzu komai ya zo da shi ita yake miƙawa. Wai ita ce mai bani, ita kuma sai ta cinye ina kallo. Hakan bai dame ta ba a farkon zuwan ta gidanmu. Ban cin komai jikin kaza in ba cinya ba ne, amma bata cika kwanaki 40 da zuwa ba sai da na zama har kai da ƙafa ci nake yi. Wanda sanda innarmu tana raye, ba a sa su a cikin miya. A kowane lokaci a cikin yi min kashedi take. In kika ce abin da za mu yi da ke kenan, to kuwa lallai za mu sa ƙafar wando ɗaya ni da ke a gidan nan. Ba kuma za ta fito ta ce min ga abin da nake yin ba, wanda zai yi dalilin da za a sa ƙafar wando ɗayan da ni. Ran nan ta cika sati 6 da zuwa gidanmu, wato kwanaki 42 kenan. Daga makarantar allo na taso, don haka na biya ta wurin babana don in ɗan zauna mu ɗan yi hira in ji daɗi. Tunda shi ma mu'amalar tamu ta ɗan sauya. Bai bar ni na zauna ba ya ce min, "Maza je ki gida, uwarki tana can tana jiran dawowarki. Tunda in baki koma gidan ba ba ɗora girki take yi ba. Sai ta yi ta jiran zuwanki." Kamar in ce wa babana a'a baba ba ta jira na. Ni ba ta sa ni ma wani aikin da ya danganci girki. Tuna ta ma hana ni shiga kicin dalilin wannan naman miyar. Amma sai na kasa cewa babana komai. Na kamo hanya na dawo gida. Na je na gaishe ta, "Sannu da gida baba." Bata amsa ba sai da na yi sau biyu sannan ta ɗaga ido ta kalle ni. "Sai yanzu kika dawo? Ai ni da ke ne a gidan nan." Na wuce sumsum na shiga ɗakina na zauna, don yanzu na riga na saba da zaman cikin shi. Ban daɗe da zaman cikin nashi ba na ji wata murya ta yi sallama. Ban ji amsawa ba, iyaka dai na ji an kurma ihun da ya sanya ni maza na yo waje saboda firgitar da na yi. Sai dai saɓanin yadda na yi zato abin tsoro ta gani, ashe wai murna ne haka. Don ganin su ne sun runguma juna ita da baƙuwar tata. Na yi maza na koma ɗakin nawa na zauna, a zuciyata ina mamakin yadda babba zai iya ƙwallara ihu irin wannan da sunan oyoyo ko murna. Na rantse ko jiya sai da na yi maganar ki cikin zuciyata. Ashe kina hanya Delu. Delu ta ce, "Ke Lantana, juna biyu kika samu ne na ga kin haɓake kin zama wata ɗanya?" Juna biyu wane iri, ƙalau ɗina nake. Shi ma dai mai gidan na ji shi yana maganar wai ko juna biyun ne. Ni kuwa bai sani ba yaushe rabona da al'ada. Na fa shekara, sai dai zan koma wurin mutumin nan ko zai bani maganin da al'adan tawa za ta dawo. Ta ƙyalƙyale da dariya, tana tafiya ne dama ta dawo. Ai in ta tafi ta tafi kenan, in dai ba ciwo ne ya yi dalilin ɗaukewar nata ba.
To ai ni ma ciwon ne, Delu ta sake wata 'yar dariya kafin ta ce, ke dai kin samu gida, na kuma yi miki murna, don da gani ba sai an tambaya ba kin yi shar da ke har ƙuruciya ta dawo miki. Kai ni'ima da daɗi take, sai dai kawai in bawa bai samu ba ya haƙura. Ubangiji ya sa mu a danshinku. Kai Delu kenan, abin dariyarki yawa ne da shi. Ta yi maza ta miƙe ta shiga cikin ɗaki ta fito mata da abubuwan ci da na sha da babana yake kawowa. Tana hana ni tana ci tana ɓoye sauraron masu zuwar mata. Haba, gaskiya ni'ima ta bayyana a jikinki. Ki ce gara kawai yake shirya miki. Ke in ban da ita haihuwa lokaci ne da ita da sai in ce gidanta kika zo ki neme ta. Baba Lantana ta yi dariya, ai iya shegen ki yawa ne da shi. Kina nufin lokacin nata ya wuce ne a wurina? To bari mu gani. Ke ki ce aure sosai kika yi, ai tun da kike aure ma ina ganin in ban da aurenki na biyun nan baki taɓa dacen aure irin wannan ba. Sai aka yi rashin dacewa aka tare mishi da ɗan zani. Ai daga rikicin nan ne abin duk ya shiririce. Zama ya ƙi daɗi, sai da aka rabu daga baya ma ya zo ya rasu. Delu kenan, to wa ya tambaye ki wannan dogon bayani? Ko kuma duk a san jin naman da na kawo miki ne kike koro min wannan jawabin na tonon asiri? Delu ta yi dariya ta ce, to gida mu biyu tonon asirin me zan yi miki Lantana? Auren naki ne ya bani sha'awa gashi kin yi fes da ke da alamar shi mutumin bai da wata damuwa. Ta ce i to kamar dai hakan nake zato tunda zuwa yanzu ban ga wata damuwa a wurin shi ba. Shi ba a musu da shi, in kuma taƙamar ki son kuɗi ne ma, to shi ke zai baiwa ajiyar ribar cinikin nashi. Ya ɗauki jarin da gobe zai koma da shi kasuwa. Duk abin da kika ce kin yi da kuɗin kuma ba magana zai yi ba. In har ina da wani abin da ya tsaya min a rai game da shi to 'yar shi ne, sai ko matar shi da ta rasu. Kin ga ita 'yar duk inda ta yi yana bin ta da kallo sau 10 kuma in zai yi miki wata magana to shida a kan ta ne, huɗun a kan uwarta da ba ta duniya. Yanzu haka akwai wani hoto na uwarta da ya ƙaƙaba min a cikin ɗakin, maganar hoton kawai na yi kan ko za a cire shi ne a adana tunda dai mai shi ta riga ta mutu. Kar ki ga irin fushin da ya yi. To ga maganar waɗannan yaran da nake so in dawo da su gidan nan a matsayin 'ya'yan 'yata da ta rasu ta bar min su. Kin san ba zai yiwu in ce mishi nawa ne ba, don ya ma taɓa tambaya su na ce mishi ai tunda ubansu ya rasu dangin shi suka kwashe su, suka tafi da su. Ni ko zuwa ba na yi, ke ce mai zuwa, don na gaya mishi ke yayata ce. A haba, yanzu nan ni surukar shi ce? Ta ce i abin da na gaya mishi kenan. Ta ce to ai shi kenan, su kuma yara kin haɗa wa Alhaji Tanimu ko? Tunda shi kam ya mutu ai magana ta ƙare. Sai mu tafi a hakan tunda kuma abin ya zama haka to bari ni kuma ki ga abin da zan yi miki. Zan je miki wurin malam na kan tudu akan damuwoyin nan naki duka, sai mu ji abin da zai ce. Da sauri Baba Lantana ta ce mata to Deluwa na gode. A'a ba kin gode ne maganar ba. Saura kuma in yi miki rana ke ki yi min dare. In taimake ki ke ki samu mijinki a hannu ni kuma ki yi min iya shege. Menene naku ban sani ba. A to ni kam ai ba sanin yau kika yi min ba. In ma yaya nake kin fi kowa sani. To ni kuwa kawo min abin da za ki kawo min in tafi. Ta tashi ta shiga ɗaki ta fito ban san nawa ta kawo mata ba. Amma na ji tana ta godiya tare da faɗin, wannan duka ai babu komai kuma tunda ba wani nisa ne da mu ba. Zan sa miki kwano ki rinƙa turowa ana ɗaukar miki abincin dare. Baƙuwar Baba Lantana Delu ta yi ta godiya tamkar dai wacce aka ce an baiwa kyautar kujerar Makka. Ran nan na shirya zan tafi makaranta da safe a bakin ƙofa na tsaya na yi sallama aka amsa min. Na buɗe baki na ce baba zan tafi ne. Tunda abin da babana ya ce in riƙa yi kenan. Da saurinta ta fito tana fara'arta har kin gama shirin ne na ce mata i. Ina kallon irin kallon da ta yi wa gidan amma bata ce min komai ba. Sai ta ciro sile ta miƙo min. To ga sile nan sai ki sayi abin da kike so ko? Na ce to na juya na tafi. Ina dawowa gida ko amsa sallamar da na mata bata yi ba ta rufe ni da duka. Tim tim tim. Ni kika mayar 'yar iska saboda kin ganni a gaban ubanki ko? Baki yi min sharar tsakar gida ba, ki rasa ki ƙarasa min wanke-wanke ba, kika kama hanya kika tafi ni baiwar ki ce? Na maza na ce a'a, mara kunya kawai mara tarbiyya. Da ma kin nemi zaman lafiya da ni da ya fiye miki. Ina canji na? Na maza na ƙara zaro ido cikin tsananin tsoro. A dalilin ban san tana buƙatar in kawo mata canji ba. Kai duka kika kashe kuɗin? Da sauri na ce mata i. Don kar ta ce na ɓata mata lokaci wajen amsawa. Ai duka kika kashe? Lalle ina da aiki ni Lanti, ni Lanti. In ban yi da gaske ba lalacewa za ki yi, a zo ana cewa ni ce sanadi. Wato a yanda kike ɗin nan kina iya kashe sile guda a wuni. To in baki bi maza ba kuwa ki yi me?
Ta yi wuf ta sake kamo ni ta tuttume ni kafin ta sake ni ta wuce ta tafi tana, to kuma a bakin abincin ranar ki kin ji na gaya miki. A wannan lokacin kusan kullum sai Delu ta zo gidanmu ta kawo wa Baba Lantana wani abu, ta kuma karɓi kuɗin wani abun da za ta sake karɓowa. Kusan duk lokacin da ta zo kuma za ka ji ta tana tambayar ta, kina ganin wani abu a tare da shi? Ta ce, to abinki da wanda baya magana. Wancan na sakawan dai a ƙaro min shi. Ta ce, to kin gane kyan shi kenan? Ta ce i. Ran nan babana ya dawo daga wurin tumatur ɗin shi ta kawo mishi abincin shi, ban san dalili ba na ji ya ƙwalo min kira. Da sauri na amsa na fito, ungo cokali mahaifiyata, zauna ki ci abincin nan kin ji. Cikin hanzari na gyara na zauna na kama cin abincin nan sai da na cinye shi tas na ɗebi kwanukan na je na wanke su na kife na sake ɗaukar tsintsiya na share wurin tas. Na dawo zan wuce in shiga ɗakina sai na ji babana yana cewa, ni malama in tambaye ki mana. Da sauri ta ce mishi, menene fa? Ya ce, baki lura da irin ramar da yarinyar nan ta yi ba, gaba ɗayanta fa ta zube ƙasusuwa sun bayyana a jikinta. Ita kuma fa ba mai ƙashi ba ce, ramar tata ta yi min yawa. Tun ina daurewa ina haɗiyewa har abin ya gagare ni na gaji na furta. Ita mai cikakkiyar fuska ta zama wata 'yar siririya. In dai ba bata da lafiya ba ne ya sa ta zama haka. Ai akwai matsala babba kenan a tare da ita wanda ya kamata a bincika. Da sauri Baba Lantana ta ce cikin hanzari kuwa, gara ma a fara binciken tun yanzu. Ke zo nan, ta sake zabura cikin hanzari ta shigo ɗakin nawa. Ta taso ni a gaba ta tsugunar da ni a gaban shi. To ga ta nan ta yi bayani da bakinta. Ina dalilin wannan kiran da kika yi mata? Babu halin mu yi magana ni da ke sai ki kira yarinya ki tsoma ta a ciki? Yarinya ta yi tambayar cikin wani yanayi na tsananin fusata. Wannan ce yarinyar tabɗijan. Ba yarinya ba ce, mace ce, to menene bata sani ba malam? Ai da kaɗan na fi ta sanin duniya. Wane sharri da makirce-makirce ne ba ta ƙulla min? Tun farkon zuwa na gidan nan fa kana ganin irin karɓar da ta yi min, amma me na mata? Ga ta nan ai ta yi magana da bakinta. Ke ta zuba min ido tana kallo na. Ina baki abinci ko bana baki? Na ce kina bani. Ta gyaɗa kai, to ina zagin ki ko dukan ki? Na girgiza kai tare da faɗin a'a. Ta ce to amma a hakan ne kika je kika haɗa ni da ubanki a dole ke ga mai uba ko? To mu ma da namu uban. Ba ƙin mu ake yi ba yasa aka ɗauko mu aka kawo mu nan. Wataƙila shirin da Baba Lantana ta ga babana ya yi ne ya sa ta yi ta maganganu da tashin hankali mai yawa. Bai ce mata.